Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin ke cikin wannan rana, Allah ya haɗa mu da sharrin cikin wannan rana, Allah ka kare mu. Ya Allah Ubangiji Allah, kowa da kallon buƙatar sa alkhairi, Allah ya biya mana. To, ‘yan uwa musulmi, ‘yan uwa na cikin wannan gida gabaki ɗaya, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Shi kuma wannan sirri akan karɓan bashi ne. Kamar mutum kana bin sa bashi ya hana ka. To gaskiya ana samun wannan matsaltsalu da dama a ciki. Wani za ka gani yana da kuɗin, ya karɓi kuɗin mutum amma ya hana shi. Ko ba haka ba? Ya karɓi kuɗin mutum ya hana shi, kuma akwai kuɗin a wajensa. Ka karɓi bashi, ai ya kamata ka bi mutum hakkinsa. Ba ka san ina da uzurruka da su ba. Kuma kamar yadda mutum ya zo ya karɓa, ya kamata ka zo ka karɓa, ka ji daɗi, ya biya ma buƙata. To me ya kamata ka yi? Sai ka samu ka biya shi kayansa tunda akwai a wajenka. Ba wai babu ba ne ba, ko ba haka ba? Dan gaba a baka. To shine gaskiya ana yawan kawo mana kuka irin wannan akan hakan ɗin. Shine muka ce bari mu kawo wa ‘yan uwa wannan domin su ma su amfana da shi. Wannan sirri mai albarka, sirri ne na Yasin ake yin sa. Sirri ne na Yasin ake yin sa. Kuma mutum kuɗinka ko nawa ne a wajensa, to wallahi sai ya baka. Ko yana so ko baya so, wallahi ya baka. Ko da tsiya-tsiya ya baka. In dai kai wannan sirri wallahi. In ka ga bai baka ba, to wallahi tallahi dai in babu kuɗin a wajensa. Amma in dai akwai kuɗin a wajensa, to wallahi ya ɗauka ya bayar. Dan dolansa ma in dai aka yi wannan aiki a kansa. Kuma ko nawa ne, ko nawa kake bin sa, sai ya ɗauki kuɗinka ya baka. Wannan sirri mai albarka na Yasin ake yi. Wato misali Yasin ne dai ake yi. Kuma kowa ya san Yasin da sauransu, ko ba haka ba? Wato kamar yadda ake yin sirrin, ana sirrin Yasin ne, wato Yasin wal Qur'anil Hakim, iya aya ɗayan nan ake yi. Wato iya aya ɗayan nan ake yi, wato mimun ɗin na ƙarshe shi ake sa sunan mutum. Za a sa sunansa amma a farar takarda. Ƙafa ɗayan nan, iya aya ɗayan nan ake rubutawa. Sai a buɗe wannan mimun ɗin, sai a sa sunansa. Misali, kafin fa a sa sunan, in aka buɗe to kar a rufe. Sai an soma sa sunan nasa tukunna a ciki. Sai an soma sa sunan nasa a ciki. In aka soma sa sunansa a ciki, to sai a rufe. Misali, in aka buɗe kar a rufe, kar a rufe mimun ɗin. Sai an sa sunan. In aka sa sunan, to sai a rufe mimun ɗin. Haka ake yi. Sai a yi laya misali da daddare, can cikin dare misali kaman ko 12 haka. Wato dai misali irin gari dai ya yi tsit ɗin nan, kai kuma sai ka tashi ka yi lafila, ai ka yi alwala, ka yi lafila, ka yi salatin Annabi, istighfari, hailala, sai ka kama wannan wurdi na Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sai ka yi ƙafa 121, sai ka yi ƙafa 121,000, ƙafa 21,000 za ka yi. In ka yi wannan wurdi, to in a yi misali, in za ka yi wuridin kenan, wato in ka yi laya, laya ake yi. In za ka soma wuridin, wato bayan ka gama wannan abubuwan da za ka yi, lafila da istighfar da hailala, bayan ka gama su, sai ka take layar da ƙafar dama. In ka take layar da ƙafar dama, sai ka soma wannan wurdi na Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. To, sai ka yi wannan adadin, in ka yi wannan adadin, to, wato misali in za ka soma yin abin, sai ka ce, "Ya Allah, ya Ubangiji Allah, wannan bawa na kama sunansa. Ya Allah Ubangiji Allah, albarkacin wannan Yasin da nake karantawa, Allah ka tirsasa shi, ya Allah Ubangiji Allah, ka tirsasa mana shi ya ba mu kuɗinmu." To in Allah ya so ya yarda, wallahi ya ba da wannan kuɗin da yardar Annabi Muhammadu. Wallahi in dai aka wannan, in dai aka yi wannan, duk kuɗin da kake bin mutum, in ka ga bai baka ba, to kawai kuɗin ne babu a wajensa. Amma in dai akwai wannan kuɗin a wajensa, to wallahi ya bayar. Wannan mujarrabin ne, an jarraba shi an gani. Yasin ne.
Wannan ba kokwanto a kanta in Allah ya so ya yarda. 'Yan uwa, shine muka kawo muku akan wannan, sabida ana yawan kawo mana kuka akan wannan, shine muka kawo muku domin kowa ya amfana. Kuma kamar da muka gaya muku ne, duk lokacin da muka kawo abu aka yi amfani da shi, to mu muna da kamasho a cikin na lada da shauransu, ko ba haka ba? To shine muka ce ba mu kawo muku wannan, shi ma ku jarraba ku gani saboda 'yan uwa su amfana da shi. Misali kowa ya amfana da shi. Muna jin daɗi ana bugo mana waya a ce kaza da kaza, wannan abu mun jarraba shi mun gani, Allah ya amfana, Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya sa, Allah ya ji ƙan iyaye da kakannu. To kaga wannan me yafi wannan daɗi? Sabida ana muku addu'o'i da shauransu. In ka san bakin wani ba ka san bakin wani ba. Eh, wani na gayan wannan maganar, shikenan addu'a ta karɓu. To kaga albarkacin me? Albarkacin wannan abun ne da aka kawo. Eh, ba wai alfahari ba. Allah ya sanar da mu da shauransu, ko ba haka ba? Kuma ya kamata duk abin da ka sani Allah ya sanar da kai, to kai ma ka sanar da wa'ansu domin su amfana, domin kuma su ma su ƙaru. Eh, ko ba haka ba? Ka daina ɓoyewa wa'ansu abubuwa, ko ba haka ba? Duk abin da ka san 'yan uwa za su ƙaru, to ka fidda shi don Allah don Annabi su ƙaru. Eh, ba wai mu kaɗai ba, ko ma waye ya ji wannan, shi ma yana da wani sirri da Allah shi ma ya fidda shi, 'yan uwa su ƙaru da shauransu. Eh, ai ƙaruwa ce. Allah ne ya sanar da kai, kuma Allah ya sanar da kai, kai ma ka sanar da wa'ansu. Eh, in dai ba wai abin cuta ba ne, kuma ka tabbatar mutane in ka fidda wannan abun za a yi cuta da shi da shauransu, to wannan bai kamata ba. Ko kuma mutum ya ji tsoron Allah, duk abin da zai yi ya san fa eh lalle wannan abin da zai yi fa gaskiya akwai cutarwa a ciki. To shine. To 'yan uwa musulmi, ba mu bar ku a nan, mun bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Allah ya